Hijabai koguna har yanzu wasu koguna ne su ma ƙwaya 10. Sannan annabi ya tsaya a cikin kowane kogi ya yi wani adadin shekaru. Idan ka haɗa da wannan shekarun har zuwa inda Allah ya ajiye shi yana masa kallo irin ta soyayya, kamar yadda misali, wannan ne misali ka san ba a iya zama haƙiƙa ne ko? To kamar misalin mutum ne ya samu wanda yake so ko mace ta samu wanda take so, akwai kalan kallon da za ta wannan soyayya. Haka Allah ke kallon annabinsa. To a nan ne fa har kallon yake kallo wani gumi ya ɗiga ta cikin annabi, shine aka fara halittar mutane, aka fara halittar abubuwan da har za su iya cewa subhanallah. To akwai adadin shekaru wanda a zaman da ya a gurin, idan ka haɗa da wannan 72,000 da aka haɗa da wancan adadin kallon da Allah masa da wannan lokacin, sai da aka samu shekara 5,184,000 kuma da huɗu. Shekara 5,180,000, wannan lokacin babu wani maluki da yake bauta Allah sai annabi shi kadai. Shi ne ba bai kawo a jikin hatimin annabta wannan hatimi tun kafin ai komai ya faɗa daga shekaru. To ko a nan aka tsaya babu kowa babu komai a ce annabi ya yi wannan shekaru. To yanzu misali in Allah ibada ke so a masa, annabi ya gama. Dalilin haka da annabi ya sauko duniya sai ya zama sunansa ba irin sunan mutane ba ne, sai sunansa ya zama misali ka ce masa Hamidun Mahamudu ko Shakirun Mashkurun. Dalilin da ya sa haka shine idan kai salatin annabi, ya Allah ya ce zai ma salati wai saboda girman annabi, haka ne? To ai annabi ya riga ya gama ibada, shi yasa ya zama yanzu shi ma yi masa hidima ake yi, shi yasa ya zama menene? Mahamudu. Abun nufi wai abun godiya, shi kadai zaka gode ka samu zaman lafiya. Ko da a ce bai yi wancan ayyuka ba, zuwan shi duniya bai mana aiki ba. To wannan abun da ya sa zama Mahamudu a gurin Allah ne ya zama abun yabo. A gurin Allah ne annabi ya zama abun yabo. Idan ya zo duniya kuma kai ma da kanka sai ka ga ya zama abun yabo. Yanzu ba gashi nan ana taimakon shi a nan ba, wai dole ne kawai da kai da karke da sai ka yaba annabi. Sai ya zama menene? Abun yabo, Mahamudu. Dalilin da ya sa zama abun yabo saboda ya riga ya gama aiki. Duk wata ibada da ka sani a duniya ba wanda ya iya ta, annabi ne kada ya iya.
Kowaye.
Duk abin da ka sani sunansa ibada ne ba kake. Idan kana sallah, in za ka tara mutum 1000, ba wani mutum ɗaya da sai daga hannun sai ce ya yi sallah da dai, ƙarya ne.
Kowaye.
Ya ce na yi ta daidai, wallahi tallahi ƙarya yake. Daga lokacin da ka iya gina sallah a daidai, ka iya ƙira'a mai kyau, in kai tafi ka san abin da za ka faɗa, kana yin abun a daidai, to daga lokacin kuma shaidan zai shiga zuciyarka ya sa ka iya. To a ranka ai za ka ji ka iya ko? To ka ɓata aiki. Ka ga zan ba daidai ba kenan ko? Saboda baka iya ba, annabi ne kaɗai ya iya sallah. Yaban Allah annabi ne kaɗai ya iya. Shi yasa duk abin da ya fara yaban Allah da shi to sai a ce mu ma muna kwaikwaya. In ba haka ba kwaba za mu. Ba wanda ya taɓa jin kalma attahiyatu lillahi azzakiyatu lillahi tayyibatu salawatu lillahi sai annabi Isra'i ya dawo. Haka ranar kiyama idan annabi ya tashi a filin kiyama, babu wanda ya taɓa jin irin kalmar da annabi zai faɗa a gaban Allah. Duk duniya ba wanda ya taɓa jin ta. Amma saboda tawari ne na annabi, sai in an ce masa lokacin zai ce idan na je gaban zati, ni ma abin da zan faɗa a lokacin Allah zai cusa mu, wai saboda tawali'u ne. Amma shi annabi alimun ne bila ta alimi, sananne ne, babu wani da ya isa ce na sanar da wani, gari yake.
Kowaye.
Idan a ce annabi yana da malami, to farkon can wa ya koya masa? Wasu bari nuna maka shi ne shugaban masu bauta a wurin abidina. Da ga da ya sauko duniya ya saboda ka ƙara tabbatar da cewa shi babu wani wanda ya ce masa kaza, sai ya yi tasjada a ƙasa. Kuma da ya ɗau kansa ya ɗaga ya nuna yake cewa subhanallah, ya yi tasbih ya gaya wa masa cewa Allah shi kaɗai ne. Wanda kuma ta sani tun kan ya fito yana gaya mata Allah shi ɗaya ne, yana tasbihi tana ji. Amma saboda a zauna lafiya, me yasa ake cewa hijabi hijabi ne? Wani abin da ake so ka gane, an jefa ma wani bargo ne a idan ka saboda ka zauna lafiya, amma aka bare maka abun karara, taɓin hankali zai samu mutum. Yanzu misali, ga mutum yana tsaye ya ci ado, Ya fito fes, amma idan ka gan shi ai ba za ka ce mutum da ado ba, kawai kai da za ka ce mutum ne ko kuma ka ce wane, kawai sunansa za ka kira. Wannan adon da ya shi yake bayyana shi ka gane shi. Amma inda a ce kowa zai kwaɓe su kitir a juya baya, da kyar za ka gane wani. Haka ne ko? To ai shi ne zahirin su ko? To kaga ya zama sun haukace kenan. Wai idan aka cire maka hakikanin yadda al'amarin yake, to hauka ne kawai ciki. Wai saboda kar ka haukace shi ne sai a barka da ɗan hijaban wai saboda ka zauna lafiya. Idan baka gane ba, idan aka ce maka menene shari'a, menene hakika, idan aka tambaye ka me zaka ce? Menene shari'a, menene hakika? Shine kamar yadda na ba misali yanzu. Shari'a ita ce wannan adon da zaka gani a jikin mutum. Yanzu ga nan hada yar bujima a jikina, kuma sai kaga tana da kyau rigar. Idan da a ce sikitir na fito ba, kaga ai ni ba mutum ba ne, riga ai ba mutum ba ne ko? Amma yadda na sa ta ai na shiga mutum, har za a ce wannan ya cika. Har ana iya ganin mutumin da yake sa jamfa da hula hula ake ce masa yana da kamala, ko ba haka ba ne? Ai asalin kamala suntur shine kamala. Dalili shine hakikanin gaskiyar kai. Wannan abin da ka sa banka algus ne ko ba algus ba ne? To shine shari'a. Hakikanin ka kai mutum dama ai babu haka ka zo sikitir haka ka ta hakikanin. Kuma ran kiyama kowa a hakikanin sa zai tashi, ko ba haka ba ne? To annabi shi kuma fa La sharika lahu.
Wahadahu. Sallallahu alaihi wasallam.
Shi annabi shi kadai ne sai ake ce masa hashiru. Wai abin da ya sa zama hashiru, shi kadai ne zai tashi a filin kiyama fes fes, ya ci ado, ya sa kaya. Dalilin kuma dama da kayan ya zo. Amma kai fa haka ka zo hakikanin ka kenan.
Na'am.
Haka za ku koma hakikanin ka.
Gaske.
Shi kuma hakikanin annabi daman a haka ya zo da hijabi, saboda idan ya zo a hakikaninsa duk mutuwa za a yi. Wallahi ba idan da ya isa ya ɗauki ganin annabi.
Wane mutum?
Shi yasa to sai Allah da zai sako shi duniya ma sai ya zo a shari'a ba a hakika ba. Idan ya fito a hakika wallahi duk mutuwa za a yi. Ƙaryan gani ya ɗauki jikin annabi ya kalla wallahi ba zai yi ba.
Wane shi?
Idan haka ne abin da zai ƙara nuna maka, ai tsoho jigo wanda ya jima ya tsufa, sufar shi tana canzawa, har za ka iya ganin shi ka ji kyama, ko ba haka ba ne? Akwai wanda tsabar tsufa jikinsa ya yi yankwane, sufar mutum tana barin jikin za ka shi kamar wani gurgura haka ne saboda daɗewa ko? To shi kuma annabi saboda daɗewar da ya shi tana jimawa ne yana ƙara kyau. Sabanin kai, jimawanka ya mai da kai wani jagwaɓe. Shi kuma annabi kullum jimawansa kyau yake ƙarawa, sabanin kowane halitta. Kaga in dai tsufan wancan yayi jibi zai saka gan shi abin tsoro. Akwai sufan tsufan da Allah aka nuna yaro ƙarami zai rinka zuntuba ihu saboda muni. To idan ku sufar annabi kullum kyau take ƙarawa, sai ka lissafa shekarun da yi. Kamar in ka riƙe 500,184,000. Akwai halittar da tun wani jima wannan?
Babu, babu.
Kuma shi kyau yake ƙarawa.
Gaske.
Shi ko kyau in yayi kyau shi ma zai yi kisa. Muna son haske ko ba son haske? Haske in yayi yawa illa ne. A tambayi masu scanning, da haske ake ko ba da haske ba? Kuma an ce aka maka scan ɗin kamar sau uku, jikinka yana samun matsala saboda hasken yayi yawa. To annabi haske ne, kuma kullum ƙara haskawa ke, kuma yayi wannan shekarun yana ƙara haskawa. Yaya kake gani in ba a kewaye shi da hijabi ba aka sako shi duniya? Ba mai iya kallon shi. To shi yasa idan aka ce maka hashirin ɗin nan, dan shi za a tashi a filin kiyama. Nan gaba sai aka ce manzuru, kowa sai ya saurare shi.
Kowaye.
Duk girman halitta ya ta saurari annabi ta jira. A duniyar ma jiransa aka yi. Duk wanda suka zo sun kawo, sun ce mun kawo ku ji ku riƙe, namun isarwa ne, amma mai abun yana nan zuwa, ku jira don ci gaba. Haka annaba suke. In wannan annabin ya zo faɗa zai ce shi ma ya gama nashi zai wuce, ku jira. Wancan ma ya zai ce a jira. Sai da annabi ya zo ta cika. Haka a filin kiyama za a jira, wanda kowa ya sani babu wani malukin da ya isa ya yi motsi ta neman tsira a ranar kiyama, babu shi.
Kowaye.
Duk girmansa. Yake cewa Adamu Wa man dunahu ta liwa'i. Da Annabi Adamu alaihi salam da sauran kowane annabi, ba irin su mu masu cin tomi kashi ba, suna ƙarƙashin sa, ‘yan maula ne. Kaga shi kuma manzurin ɗin daman jiransa ake, sai ya fito, in ya ce eh sannan kowa ya ta. Kaga idan ya fito sannan kowa ya lallaba ya je. Kamar misali wanda ya fito mai rabawa, daman rabiya fito, za ga an fito, wanda ya zo a layin farko zai zo miƙa nashi a bashi, wannan zai zo karɓa. To suka an duka annabawa ba su san yaya za su yi ba. Idan ya zo shi ya je wannan yabo da kirarin, sannan su ma su san za su iya ɗan motsawa har a samu mai iya magana. Kamar yadda ka sani, lokacin da aka yi magana alastu bi rabbikum, babu wani halittar da ya sai ce eh ko a'a. Nabi ne kaɗai ke cewa ƙwarai ya Ubangiji, kai ne Ubangiji. Sannan haka a filin kiyama ba mu iya cewa komai sai annabi ya ce wani abu, sannan su wani ma su ce eh. Saboda haka ka gane cewa annabi shine hashirin kuma shine manzo, dan shi za ta tashi kiyama kuma kowa shi yake.